Kai Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kai kake da bakin magana har ka fito ka yi contempt na kotu ka ce wai sarki ɗaya ka sani a Kano. To abin tambaya nan, muna tambayar hukumar shari'a da wannan korafi gaba ɗaya na ɓangare guda biyu na masarautu guda biyu da rikicin rushe masarautu a jihar Kano, a ina kuka tsaya tun da gashi har Rabiu Musa Kwankwaso ya Arfa wa ku ya riga malam masallaci? Ba za mu yadda ba, wallahi ba za mu bari ba. Dole sai mun san a wani matsayi hukumar shari'a take akan wannan kalamai da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya.
Jam'iyyar mu dai ta APC, ana maganin ƙaba kai na ƙara kumbura. Daga yin magana da ministan aka yi jiya, cibi ya zama ƙari. Yanzu dai a jihar Kano babu dama an kana ɗan APC ka ce Barau Jibrin Maliya kake a takarar gwamna, shikenan sai a taso maka, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan. Ni ban ga laifin ƙaramin minista Ata dan ya zo ya faɗi abin da yake ra'ayinsa bane. Ra'ayinsa ne, yana da yanci ko a matsayinsa da ɗan jam'iyyar APC na ɗan ƙasa ya tallata duk irin ɗan takarar da yake buƙata. Shekaran jiya jiyan nan, ko kuma ce jiya, aka yi taron AA Zaura, an ce akalla mutum magoya bayan sa kimanin miliyan 1 sun fito suna kiran sai fito takarar gwamna. Su babu wanda ya kalubalance su. Babu ba da gundi kwanan nan da ya magana akan maganar Ramat, ya ce duk da baya Barau, Gawuna Garo yake yi, shi ma bai laifi ba. Sai ƙaramin minista Ata kawai da ka ce Barau kake yi shikenan, saboda shi Barau ba dan jam'iyya bane. Kuma abin da baku gane ba shine, Murtala Sule Galadima Garo, akwai yaransa sun fito sun faɗa cewar Murtala ba takarar deputy gwamna yake ba, takarar gwamna yake, kuma suna da yanci. Ɗazu ɗazu da nake kallon wani bidiyon wani yaron da Nasiru Yusuf Gawuna, ya ce kar a ƙara haɗa hoton Nasiru Gawuna da Murtala. Shi ma yana da yanci ya fito ya faɗa a matsayin ɗan jam'iyya. Amma dukan mu lokaci zai yi da jam'iyya za ta zo ta tantance guda ɗaya daga cikin wannan zaurawan nata, a zaɓi wanda jam'iyya ta tsayar, kuma shi za a tare a yi. To me mana rigima? Lokaci ne fa, lokaci alƙali. Kowa ya fito, duk wani ɗan APC, kowa yake so ya zama gwamna ya fito ya tallata kayansa. Wannan Allah ya ba mu shi zamu bi. Babu wani wanda zamu zauna muna cewa wai in ba wani ba, duk ba karin uwar mu a ciki. Dukkan mu siyasa ce ta haɗa mu. Ita kuma siyasa da kake ganin ta kamar rumfar kasuwa ce jam'iyya. Kowa zai zo ya kasa kayansa, wani ya sai, wani ya ciniki, wani ya tattara kayansa ya kwashe ya koma gida bai sai da komai ba. Haka siyasa take. Babu dalilin da zai sa a zo a tasa minista Ata a gaba saboda kawai ya ce sun zauna da Murtala sun yi. Ai Murtalan za ku jira ya fito ya ce zancen da ya faɗa ƙarya ne, ba a yi wannan abin da shi ba. Shikenan sai ku zo ku kama shi da laifin cewa ya Murtala ƙarya. Amma babu wani hargitsi, babu wani rigima da ƙaramin minista Ata yake haɗa a jam'iyyar APC. Kawai mutane ne wanda ba sa son gaskiya, saboda kawai in an ce ga Barau kawai shi kenan an yi laifi. Kowa ya fito ya tallata ɗan takararsa, babu wani wanda ya kawo wani a siyasa.